Da shi. Kamar da Allah ya ba da misali da Fir'auna, babban kafiri, ya ba da misali da babban mai kuɗi kafiri Karuna, ya ba da misali da babban maki kafiri Abu Lahab, duk ya ambaci sunansa cikin Qur'ani. Oh, Qur'ani kenan bai da usulubi ko? Ku ne ƴan usulubi, ƴan kwane-kwane, ƴan zagaye-zagaye, ƴan ashafa mata mai, ƴan daɗi shirka, ƴan daɗi bidiya. Har an kawo matsayin da wai yau musulmi bai iya bambance tsakanin manzon Allah da Allah. Yanzu kuna gani fa a garin nan fa wani ambaci wannan mutumin shi ya ce masa wai, ya ce wai in baka son sa ba wuta zaka tafi. Bari sa muku kuji. Son sa kawai ya ce in baka yi. Yanzu wannan zindiki ko da ka sa masa takobi a wuyansa, ka gaya min ina ne inda zai iya kawo maka, zai iya kawo maka inda Allah ya ce in baka son wani shehi zaka tafi wuta, son sa kawai baka yi. Ina da iya kawo maka? Bari saka muku ji. Oh, gashi ban taho da abin nan ɗin na Bluetooth ɗin nan ba ne, da aka taho muku da shi wallahi. Zai yi haka? To.
Tallahi wanda baya son Shak Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku. Tallahi duk wanda baya son Shak Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku.
To kun ji. Yace duk wanda bai son Shehu Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta, kuma za su tsaya su tare gate ɗin, kuma dole a saurare su. To da ya ce dole a saurare su, don Allah ku saurara ku ji mana, haba an su da ya ce dole a saurare su, wa yake faɗa wa kenan? Allah. Wannan ba su ladabi ba ne? Bari ku ba ku ji sosai ba, bari ku tsaya da Allah, ku tsaya ku ji. A'a, da Allah ku tsaya ku ji. Bari ku ji.
Tallahi duk wanda baya son Shak Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi.
Sai yadda muka ce haka da a yi.
Tallahi duk wanda baya son Shak Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar.
Sai yadda suka ce haka da a yi. Ina Allah? Ina aka ajiye Allah? Duk wanda ban san Shehu Dahiru sai ya tafi wuta, kuma dole haka da yi, har ma ya tura ashar, ya ce dan ai ashar yayi. To waɗannan ne ba suke ƙaran mu a hukumar shari'a, wai da muka ce kar a kira kowa aka shiga musiba sai Allah, wai mun yi sul adabi. Su Allah ma ba su bari ba fa, Allah ma ba su bar shi ba. Ka duba fa abin da ya kai, wai Shehu Dahiru wanda bai son sa sai ya shiga wuta, kuma za su je gate ɗin aljanna su tsaya, za su hana ba mai shiga, kuma dole magana su za a bi. Gashi kwanakin bayan ma gashi wani aka yi faɗa kan Ibrahim Inyas, sai da shi ma tura ashar, ya ce duk wanda bai son shi Ibrahim Inyas ɗan wuta ne, kafiri ne, aka yi faɗa gashi nan. To waɗannan fa su ne muke karaya da su a irin wannan lokaci. A samu wani mai ƙaryan sunna, in mun yi magana ta tauhidi har ya samu yana mata kwaskwari ma wai je makale da usulubi. Ka baki ce ma wannan munafiki ba, me za ka kira shi? In baka ce masa munafiki ba, me za ka kira shi? A lokacin da ake tsananin shirka, ake tsananin shirka, ake kaburce mu Allah, ake ɗaukan ikon Allah, aikin Allah ake bai ma waɗansu bayinsa, aikin Allah ake bai ma wasu bayi. Mun zo muna kare wannan shirkan, wai kai baka taimaka mana ba, baka ja baki kai shiru ba, kuma sai kai magana da aka goyi bayan yan bid'a da sunan usulubi. Shine wani ban Allah ya ce usulubi nan, kalmar usulubi duk babu ita Qur'ani. Sai ka samu wani makaryaci da sunna ya zo ta magana hikima da abun nan. To dama ce maka Qur'ani babu kalmar hikima. Waye ce ai manzo Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Wannan kuwa sani akwai hikima. Kuma hikima ka je ka tambaya malamai suka yi fasarar hikima, ka faɗi asalin gasken abin da Allah ya saukar, shi ma hikima ne. Ka yi tsanani wurin tsanani hikima ne, ka sassauta wajen sassautawa shine hikima ne. Amma sai ka ɗauki ɓangare ɗaya shine linu, tausasawan kawai shine hikima. To aiki ya zama kenan a takfuruna bi ba'dil kitabi, a tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. Kun yi imani sashin Qur'ani kun kafurce, kun yadda da wajen sassauci, wajen sauƙi, amma wajen tsanani kun kafurce masa, kun kafurce. Manzo Allah da cikin sunansa Bashirun Nazirun, mai albishir kuma yana gargaɗi, tsoratarwa. To ku kun san ku ɗauki wajen laushin, shine usulubin. Wannan usulubi wanda suka fara amfani da Aristo ne, babban kafiri tun gabanin haifi Annabi Isa.
Musulmi suka ara suke amfani da wannan kalma, amma duk Qur'ani ba kalmar usulubi, babu ita. Amma kul hazihi sabili adu ila Allah ala basiratin ala wa man ittaba, basira tana nan. Qur'ani yayi maganan basira, yayi maganan hikima, amma kalman ka ta usulubi aka ce babu ita a Qur'ani. In kuma akwai ka kawo, ka kawo gurin. Allah ya sauwaka. Wallahi yanzu yana cin babban cutan wannan zamani da muke ciki, ahlus sunna da suka fake, ba su iddiayin sunna suka fake da sunna suke cutar da ita. Maganganu sai na ƙarfafa ma yan bid'a, yana ƙarfafa ma yan bid'a, su suke cutar da mu. Mun kai karan kurin Allah, Allah ya kunci tsakaninmu da mu da ku. Ka san wani shari yanzu da suke yi? Sai su zo su ta faɗan darajojin manzon Allah, su ta faɗan darajojin manzon Allah. Kuna nufin mu manzon Allah bai da daraja a wurinmu ne? Wai kuna nufin haka ne? Eh, a cikin makircin su haka ne. Alhali inda ahli sunna ne na gaskiya, wallahi manzon Allah ya fi kowa daraja, kuma mun faɗi wannan ba bila adadin ma. To me ake so mu faɗa? Allah ne ba da kansa ya ce innaka la ala khuluqin azim. Me kake nema? Kuma wani irin yabon ma da suke yi ma, manzo Allah ma ya hana shi. Har ma yake cewa idza ra'aytum madahin, ko ga masu yabo fa ba su ala wujuh turab, ya ce kun ga masu yawan yabo ɗin ma ku watsa musu ƙasa. Wani ya ce ya sayyiduna wa ibn sayyidina, ya ce a sayyidu huwa Allah, ya babba dan babba. Manzo Allah ya ce a'a, ba maganan babba dan babba, a sayyidu huwa Allah. Amma idan ka ji shi kullum babba dan babba, ina ka samu wannan? Ina ka samu babba dan babba? Ina ka samu? To a ɗauka sayyiduna wa ibn sayyidina, manzo Allah ya hana, ya ce ayi sayyidu huwa Allah. Da ya fahimci magana akwai shirka a cikin ta, ana nufin a kai shi matsayin Allah ne, sai yaki. To amma kai ka zo ka buɗe babba dan babba, a wurin wa ka ji wannan? A wurin wa ka ji? Kai, kuma waɗannan suke karantar da sunna, waɗannan. Sai zan ce muku wallahi masu karantar da suna suna buƙatan a sake karantar da su, a yi orientation ɗinsu.